بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Ga wani abu maƙale wayan shi. Ku cire wai. Allahu akbar. Alaramma Idris Isa Lafiya. Mu daina cewa Yelwan Shendam. Allah ƙara wa rayuwa albarka. To mun saurari addu'a kenan da gabatar da karatun Alkur'ani mai girma da kun ga sa duk mun natsu cif. Allah ƙara mana nutsuwa. Sai abu na biyu, gabatar da wato manyan mahalarta, wato baƙi da aka gayyace su a nan, kuma daidan gwargwado an samu halarta. Muna addu'a Allah saka wa kowa da alkhairi. Farko, ina farin cikin gabatar da shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa, Sheikh Yahaya Muhammad Abdullahi, wanda Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya turo mana shi tafsiri a nan Lafiya. Malam, muna maka maraba da zuwa. Allahu akbar. Allah ya maimaita mana. Ina kuma farin cikin gabatar da a Sheikh Adam Muhammad Gadan Sogai, wanda a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya turo mana shi maimaitawa garin Lafiya. Allahu akbar. Allah ya maimaita mana.
Ina gabatar da mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa na farko, na ɗaya, kuma SSA to His Excellency a Sheikh Umar Usman Baba. Allah maimaita mana. Kuma zai gabatar da tafsiri a Government House. Allah sa duk mutanen Government House su karɓi karatu, kafiran cikin su Allah sa su musulunta. Ina farin cikin gabatar da wato National Secretary na coordinator na kasa, kuma alaramma na kasa, Alaramma Abdulmumin Aliyu Abdulmumin, wanda a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya turo mana domin gabatar da karatu. Akramakallahu, Allah ya maimaita mana, muna muka maraba da zuwa. Wa alaikum salam. Ina kuma gabatar da Alaramma Idris Isa Yalwan Shandam a da, amma yanzu Alaramma Idris Isa Lafiya ya fita. Shi ma Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya turo mana su shi zuwa garin Lafiya domin karatu. Allah saka da alkhairi. Sai mutum na shida, san ko ya samu isowa ba, shi ne ASP na yaran CSP Yakub Alkafawi daga garin Kefi, amma mun kawo shi Lafiya. Yanzu mutumin Lafiya ne. Shi ma a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya turo mana shi domin tafsiri a garin Lafiya. Allah ƙara wa rayuwa albarka. Allah sa duk 'yan sandan mu su zama irin su gaba ɗaya. To, kun ga rayuwar nan kamar jiya ne muka tsaya nan. A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yana cewa wato duniya ta yi nisa, za a ga shekara kamar wata guda, za ka ga wata kamar mako, mako ma ana ganin shi kamar sa'a ɗaya. Ko ne kada nake ganin shi yanzu kamar jiya muka tsaya nan. Da Allah sa mu cika da imani. To, ina farin cikin gabatar da Honorable Nuhu Ibrahim Oshafu, wanda shi muka gayyata a matsayin babban bako na musamman, kuma zai ba da wakilci. Bai jin daɗi sosai. Honorable Commissioner ne kuma ɗan Galadiman Keana, muna masa maraba da zuwa. A gefen shi akwai Honorable Abdullahi Oga, Wazirin Oga, kuma former commissioner ne na Water Resources. Waziri, muna maka barka da zuwa. Shine babban bako mai jawabi. Allah ƙara wa rayuwa albarka. Kusa da shi akwai permanent secretary Alhaji Yakubu Rabiu, wanda ya samu halarta, muna maka maraba da zuwa. Wa alaikum salam. Kuma shine Madakin Wuse, Madakin Wuse ba garinmu kenan. Ga Jarman Arikya da kewaye, muna maka maraba da zuwa, Jarma. Ɗan mun juya haka, akwai shugaban malamai na karamar hukumar Lafiya, Malam Muhammad Arikya, muna maka maraba da zuwa. Da kuma Deputy Director, School Services, Ministry of Education, Alhaji Kana, yanzu yana covering Science School Lafiya, muna maka maraba da zuwa. Ga alkali, kai ma muna maka maraba da zuwa. Alaramma Sadisu, muna maka maraba da zuwa, limamin limamai a garin Lafiya. Limamin mu ne duka a Dalbejiya. To, arama Kai ba ganka ba, ka miƙe ka ce assalamu alaikum. Yawwa, yawwa, muna maka maraba da zuwa. Jama'a yi haƙuri, ba zan iya kira kowa da kowa ba, amma na farin cikin gabatar da wato 'yan jaridu, musamman na MBS TV, da gaskiya duk shekara muke aiki da su. Muna muku maraba da zuwa, Allah saka da alkhairi. Sai kuma rundunar ya gaji, muna muku maraba da zuwa. Ga kwamitin tafsiri wanda shugabanmu shine Honorable Abdullahi Kani sai kanya na, muna muka maraba da zuwa. Duk sauran jama'a da suka halarci nan, muna muku maraba da zuwa, Allah saka wa kowa da alheri. To sai abu na gaba shine jawabi daga shugaban kwamitin tafsiri, Honorable Abdullahi Kani. Honorable, bismillah. Kai a taƙaice kaji.
الرحيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godewa Allah da yin salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna ƙara godiya da farin ciki ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake kaddare haɗuwa mu cikin wannan masallaci mai albarka domin gabatar da tafsiri na watan Ramadan. Muna fata Allah ya taimake mu. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, mun roki Allah kuma Allah ya karɓi addu'armu saboda cin nasara da aka samu a tafsirin bara. Muna ta addu'o'i Allah ya maimaita mana malam, kuma Allah ya karɓi addu'armu. Ga malam ya dawo, kamar ma ya tafi weekend ne kawai ya dawo. Gashi na zaune a kujeran da aka saba ganin shi da alaramman a tare da shi. To muna addu'a, nasarar da aka samu bara muna fata Allah ya ninninka mana shi bana, kuma muna fata Allah ya ƙara wa malam albarka. ‘Yan uwa musulmai, cikin jawabi na da nake so in faɗa akan abubuwa kamar haka. Idan aka zo gun tafsirin nan, to wajibi ne mu daina hira da surutu a gefe-gefe, don ba za mu fahimci abin da ake faɗa gun tafsirin ba. Mu samu natsuwa don mu samu karantar waɗannan ya shige mu sosai. Na biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya yabi waɗansu mutane bisa ga imani irin nasu. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba za ku ce kun yi imani ba kawai ba tare da sai an jarraba ku a jijjina imanin, a ga imanin na na gaske ne ko ku faɗan baki ne. To kun ga bana an shiga cikin wani irin hali na rayuwa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to mutanen kirki masu imani su ne duk lokacin da aka neme su taimaki addinin nan na Allah, suna cikin yalwa ne ko suna cikin tsanani kamar da muke ciki a yanzu, to sukan ɗaure su taimaka ma addinin. Alhamdulillah, akwai daga cikin 'yan kasuwanmu kamar su Ishawu mai taki mai mai a da su Alhaji Waziri da sauransu. To har da halin da ake ciki suna ta ƙoƙarin su ba da guduma don ci gaban addinin nan. Kun ga wannan mai da ake ta abubuwan nan da shi, to Alhaji Shawo shi ne ɗauki nauyin mai tun daga fara tafsiri har a ƙare. Ire-iren su duka muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sa'annan ma'aikatanmu na gwamnati, so Musa Wazegya da sauran alagan nan da su Muhammadu Oshafo da sauran Oshafo ɗin, to duka dai suna nan suna ta ƙoƙari, kuma muna musu addu'a na alkhairi. Allah ya taimaki kowa da irin aiki da ya yi ma ci gaban addini. Haka na ƙara kira mu gaba ɗaya, da wanda suke taimakawa a nan fi sabilillah, da wanda suke taimakawa daga ofis, to a yi ƙoƙari a ƙara himma a taimaka a ga wannan aikin an gama shi lafiya, ba samu wani gargada ba. Kuma muna addu'a Allah ya saka ma malam da alhairi, shugaban malamai na wannan jiha. To in kuna neman karatu ba na karanta a fassara ba, na ɗabi'a da halaye, to idan kuka jingina wurin za ku samu karatu.
Mutum ne wanda yake amfani da ayoyin Alkur'ani da Allah Madaukakin Sarki na cewa idan kuka ɓoye rawar zuciyanku, kuka taimaki yan uwanku, to lallai fa kuna cikin mutane masu samun babban rabo. Wannan hada ake ciki a yanzu, ba sai na yi bayani duka ba. Sauran maluman nan da suke tafsiri, wani ma har yanzu ba ba shi abin buɗe baki ba, musamman makamar shi shugaban malaman. Dan abin da aka zama ce ku kai mawa ne kai ma, to malam kai ba kaga da in na juya nan sai ga malam Wakili da Famsek, yanzu na juya sai Wakili da shi kadai, ba Ibrahim Ɗayaro, kaga ya tafi. Da in na juya can zan ga Walin Lafiya ina zuwa ma da Qur'anin shi, amma kun ga yau kaga ba shi nan. In muka duba bana sai muka so a ra'ayi Dauda Iba, to gashi wannan bana duk sun tafi. Don haka mu ma fa wata rana za mu tafi. Saboda haka aikin da muka yi ƙoƙari muka yi a wannan azumin, to mu yi kaman fa ba za mu kai wani azumi mai zuwa ba, domin azumi mai zuwa sai in Allah ya ga dama. Haka dama da muke da shi a yanzu na taimakawa, wani zai taimaka da dabino, wani gumbu da baki, wani zai sayi fetur ne, wani zai sayi toti ma yan agaji, wani zai gaida malam, wani zai yi kaza. To duk abin da kana iya yi fa lokaci ya zo, idan ka sake ta wuce kuma to sai illa masha Allah. Don haka yan uwa, mu zage mu samu alharin da ake samu cikin wannan wata, da fatan maluman da suka rigaye mu, su Malam Shaibu Ismail, su Malam Sirajo, su Mai Magi da sauran duk yan uwa da suka rigaye mu, muna musu addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Mu kuma muka tashi cikawa, muna fata Allah ya sa mu cika da imani. Malam kuma muna ƙara maka addu'a, Allah ya ƙara maka cin nasara, Allah ya sa maka ƙara maka basira da fahimta. Mu kuma masu sauraron karatu, Allah ya sa mu yi kyakkyawar sauraro na fahimta, kuma ya sa mana albarka wannan sauraro. Ina addu'a ga ɗan siyasa mu da ya rige mu, Sanata Sodangi, wanda muka yi na shira assembly da baya, Allah ya ji kansu da ire-iren su duka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai abu na gaba shine jawabi daga babban bako mai jawabi, wato guest speaker a turance, shine Wazirin Uga, Honorable Abdullahi Uga, former Commissioner, Ministry for Water Resources. Muna gayyatanka da suna Allah, kai ne guest speaker, na ba da nasara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A shugaba na wannan zama, wato shugaban malamai na Nasarawa State, Malam Yahaya Muhammad Abdullahi, da sauran tawaganka wanda su kuke zama tare, sai babban bakon malaminmu da aka turo shi, wato Malam a Gadan Saugai, wanda shi yana tare da mu a nan, muna muka barka da zuwa. Yau a kullum nakan nanata magana cewa malam an turo shi ne zai karantar da mu. Ya kamata in mun zo mun zauna mu saurare shi da kyau. In mun saurare shi, don Allah mai aiki dai don gwargwado abin da ya karantar da mu. Ba wai ya karantar da mu mu ji mu ajiye a nan mu tashi abinmu. Amfanin karantarwar shi ba shi da amfani. Yana karantar da mu ne don mu ji mu yi amfani da shi. Allah ya sa bara yana nan a nan tare da mu, gashi bana kuma ya sake zuwa. Ilimin da ya to ya koya mana bara, mai yiwuwa yau na wannan bana zai kusan fi na bara. So don haka mu saurare shi da kyau, kuma duk abin da zai karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi daidai gwargwado. Shi malam kuma na zai karantar da mu, Allah ya ba shi ikon sauke nauyi da aka ba shi. Assalamu alaikum ya jama'a.
Daga guest speaker a taƙaice, Allah saka da alkhairi. Mun ga maganar manya ne a taƙaice, ba da yawa. To, abu na gaba shine jawabi daga Special guest of honor, to babban bako na musamman shine ɗan Galadiman Keana kuma Honorable Nuhu Oshafu, shugaban kwamiti na marayu, Allahu Akbar, da kuma former commissioner, commissioner akan commissioner akan commissioner, ya yi su da yawa.
Assalamu alaikum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Farko ina son wa shugaban malamai na Nasarawa addu'a da kuma in ba shi hankuri, ya yi hankuri da mu, domin riƙe jama'a ba ƙaramin abu ba ne. Ya gusura min wani ɗan gefe kaɗan haka nan in wakilce shi a wajen, amma na ga abin yana so ya fi ƙarfi na, har na gaya ma waɗansu ma yau ɗin nan zan je gidan Malam Janga, ba zan iya ba, saboda halayenmu daban-daban ne. Saboda haka ina ba shi hankuri, ya yi hankuri da mu. Mu kuma mabiya mu yi hankuri, mu yi biyayya. Idan abin da an ce ƙarfe 2 ne, mu yi ƙoƙari ƙarfe 2 muna wajen, alkawari kenan. Idan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba ne kurun, amma zai yiwu, ku sa shi ya yiwu. Sannan kuma ina yi wa babban malaminmu da aka tura shi zuwa nan wannan tafsir, kuma bai zama bako ba kuma, domin shekarar da ya wuce yana tare da mu a nan. Ina yi wa babban malaminmu, mataimakin shugaban malamai, abokina a da, Malam Umar daga Nasarawa, da Alaramma Malam Abdulmumin Aliyu, wanda kun san shi, wanda yana mana karatu a nan a kowane lokaci. Allah ya saka musu da alheri. A shugaban tafsir ya yi wani magana a nan akan cewa mun zo ba ma zauna mu natsu mu ji abin da ake faɗa, duk mutum ya kama ya yi aiki da shi. Wannan ya suruta can, wancan ya suruta nan, especially su wayan nan masu controlling nan, an jima kadan za a tashi a ja ansa waya, an jima kadan za a tashi a ja ansa waya. Ka gani ma wasa da waya yake yi, wanda ba daidai ba ne. Na biyunsa, an yi wani magana akan magana irin halin da muka shiga ciki yanzu a Najeriya, wanda kuma masani sun sani, wanda ya sani ya sani cewa ba a Najeriya kaɗai ba ne. Ba wai ina wannan maganan don ni na siyasa ba ne, a'a. Shugaba Tinubu ko Buhari ko waye bai isa ya sa mu wahala ba, ba su isa su sa mu jin daɗi ba. Idan muna shan wahala har mun ɗauka a zuciyarmu cewa wannan abin daga Allah ne, kuma muna addu'a Allah ya hore mana abin da za mu biya buƙata da shi komin tsananinsa, amma a ji ana dangana shi da wani, kaga wannan ba daidai ba ne, especially mu musulmai, wanda bai kamata, ya kamata muna gaya wa 'yan uwanmu arna cewa ba haka ba ne, amma mu ne kuma muna aibanta. Ku yi hankuri fa, ban iya Hausa ba don ni Alago ne. Saboda haka ina jawo hankalinmu, kowa ya koma taitayinsa, ya san cewa ba abin da zai iya faruwa ba tare da sanin Allah ba. Kuma kamar yadda mun zo nan, mun zo mu ji magana Allah ne. Idan Allah ya ce kaza kaza, kuma ka tafi waje ka je kana wani magana daban. A cikin wannan abin da muke ciki ma, yan uwanmu yan kasuwa ma suna contributing, suna contributing. Abin da ya saya satin da ya wuce ya kai ₦10, don an ce an kara kudinsa, shikenan sai haye da shi. Amma ya saya da tsada, an ce an rage kuɗin yau, sai ce ina, shi ya saya da tsada, dole sai ya sai da yi da tsada. Kaga wannan ba hali mai kyau ba ne. Ya kamata mu gyara. Idan ba mu gyara ba, daga kasa har sama hakan ne za mu dinga tafiya. Saboda haka yadda muka haɗu a nan, yan uwa da muka haɗu shekaran da ya wuce, yawancinmu ba su nan. Allah kuma ya ji kansu da rahama.
Mu ma muna jiran namu ne, ko yau ko yanzu ko gobe. Idan ta zo kuma, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Assalamu alaikum.
To, kala biyu. To. Mun saurari jawabi kenan daga special guest of honor, Honorable Nuhu Ibrahim Oshafu. Allah ya saka da alkhairi. To, jama'a, abin da yake gaba shine jawabin saƙonni daga Sheikh Adam Muhammad Gadan Sogai. Akaramakallahu, muna baka haƙuri, garinmu akwai zafi. Eh, akwai zafi. Yayi daban da Jos. Haka zai eh? Okay. To, akaramakallahu, bismillah.
Da wannan za a yi amfani? Wato, duka a jikin nan za a sa? Wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan hamshakin masallaci namu a nan cikin garin Lafiya. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka tausaya mana, suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Kali Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a Allah ka jagoranci malam, Allah ka dora shi akan daidai. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. ‘Ya'yanmu maza da mata, Allah ka musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri irin na addinin Musulunci. To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Mun gode wa Allah, mun kuma ƙara gode masa, wanda da ni'imarsa ne kyawawa. Saboda haka ya tura wakilai waɗanda za su wakilce shi a waɗannan gurare 620 da wani abu, sannan su gaya wa mutane saƙon wanda yake son ya tunatar da mutane. Muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa jagoranci tare da shi da mataimakansa gaba ɗaya. Waɗanda suka yi jawabi, mutane biyu da suka gabata, kamar sun san saƙon malam ɗin kuma sun fara isarwa, amma babu laifi ko da sun isar, ni in sake maimaitawa a matsayin saƙon malam ɗin, wanda yake akwai saƙon buɗewa, akwai saƙon rufewa. Wannan saƙo kuwa shine dogara ga Allah shine mafita. Wannan matsalan kamar mun fita daga gare ta. An ce kunne ya girmi kaka, ba mu taɓa jin irin wannan ba. To amma ba wanda ya kawo shi sai Allah, ba kuma da mafita, ba mu da mafita gaba ɗaya sai a wajen Allah ɗin. Shi yasa malam ya ce dogara ga Allah ita ce mafita daga cikin wannan yanayi.
Ya ce a gaya muku cewa dogara ga wani Allah kuskure ne, kuma zai sa mutum ma ya rabu da imaninsa gaba ɗaya, domin duk abin da Allah ya tsara haka yake tafiya, ba wanda ya isa ya kawo akasin abin da Allah ya tsara. Allah ne ya kawo wannan tsari kuma shi zai yaye. Saboda haka babban mafita shine mu dogara ga Allah ta hanyar abubuwa guda biyu. Abu na farko shine mu dinga yin addu'a. Wataƙila wani zai ce, ai muna yin addu'a. A'a, Mala ya ce shi Allah yana son mutane su dinga yin addu'a ta ibada, sannan bayan sun yi addu'a ta ibada sai kuma su yi addu'a ta mas'ala. Waɗannan addu'o'i guda biyu to su ne za su yi sanadiyan fitanmu daga waɗannan matsaloli in Allah ya yarda. Addu'a ta ibada. Yawancinmu addu'ar da muke yi, muna yin addu'a ce ta mas'ala, to ba ita aka fi so mutum ya fara yi ba. Ana so mutum ya dinga yin addu'a ta ibada, shine ma'ana zikiri. Mutane su riƙe zikiri a bakinsu kamar yadda sunnan manzon Allah ta tabbatar cewa da safe ka yi istighfari guda 100, da yamma ma ka yi istighfari guda 100. Wannan ibada, yin istighfari guda 100n nan ko fiye da 100 safe da yamma yana nuna ka koma zuwa ga Allah, yana nuna baka da mafaka, baka da abun dogaro sai Allah. Mala ya ce a tunatar da ku wannan da mu ba wai dan ba ku sani ba, sai dai kullum idan mutum abu ya zo masa irin wannan, to yakan ɗimauce, yakan shiga cikin wani sha'ani wanda in ba an yi masa tunatarwa ba, to sai kaga ya faɗa wani ramin da ba zai iya fitowa. Malam ya ce a tunatar da ku wannan. Kuma ƙarƙashin wannan ɗin hadisin manzon Allah ya yi bayanin haka, sannan ai ayar Ƙur'ani ma ta tabbatar da wannan, cewa idan muna yin waɗannan abubuwa guda biyu, to Allah zai kawo mana mafita da wurwuri. Can cikin Suratu Hudin Allah ya faɗi cewa wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma, sannan wa yu'ti kulli zi fadlin fadlahu. Abinda wannan aya take cewa, kuma ku nemi gafaran Ubangijinku, sannan ku zamanto kun tuba zuwa ga Allah. To kaga manzon Allah ya ce ku dinga cewa astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Kaga fassaran ayan ta fito a fili kenan. Fasabbih ko fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. To ku dinga yin istighfari. Kuma koya ake yi jama'a. Zaka ji idan an ce ayi istighfari, kowa kawai ba mai zuwa ya koya, kuma ba iyawa muka yi ba. Da za a takura mu kowa ya faɗi istighfarin, sai kaga ya gagara faɗa, sai kaga ya gagara faɗuwa.
Wani zai ce maka antangafirullah, antangafirullah, ko menene ma'anan wannan uku ba a sani ba. Wani kuma attagafirullah, attagafirullah, shi ma ba a san ma'anan wannan ba. Wani kuma astagfirullah, astagfirullah, shi ma wannan duka kuskure. Jama'a mu koya, wanda Allah ya sa ya iya kuma shikenan. As kamar yadda zaka kori kaza ɗin nan, astaghfirullah, astaghfirullah. Kuma malam a nutsuwa ake faɗa ba a jan carbi ba. Ka san wani kafin ya faɗi 10 har ya gama ma jan carbi duka. Wani kuma sai dai ka je yana as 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 as, ba a san abin da yake faɗa ba. Wannan babban kuskure. Jama'a mu koya astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Kar ka zamanto kana yin as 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 as, ya zama ba san menene kake faɗa. Ka bashi minti 10 za ka gama. Minti 10 za ka faɗa da safe bayan an yi kiran sallar ƙarshe, za ka faɗa da yamma bayan an yi sallar la'asar har zuwa magariba. Ka yi ƙoƙari ka faɗi wannan. Kun ji Allah ya ce in kana faɗa yumatti'ukum mata'an hasana, zai ji yadda ku daɗi, daɗi mai kyau. Yanzu ba muna kukan wahala ba ne da tsanani? Allah ya ce zai ji yadda mu daɗi, daɗi mai kyau. Ko annabi Nuhu ma haka ya gaya mutanensa. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Jama'a, me yasa ba kwa neman nutsuwa ne a wajen Ubangiji? Me yasa zaka tsaya kana tuna wani shugaban ƙasa ko kana tuna wani mai matsayi ba za ka tuna Allah ba? Me yasa ba za ka koma wanda kake cewa la manja wala malja'a illa ilaika, Allah ba mu da wata mafaka waninka sai gare ka? Me yasa muke faɗan wannan in mun idar da sallah, amma kuma ba ma tabbatar da shi cikin ayyukanmu? Wannan babban kuskure ne jama'a. Muna son mu samu rayuwa mai kyau, muna son mu samu ruwan sama mai albarka, muna son mu samu 'ya'ya masu albarka, muna son mu samu dukiya da za mu fantama, muna son abubuwa da yawa, muna neman nutsuwa. To fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar. Ku nemi gafaran Ubangijinku shine mafita. Abu na ƙarshe shine kowa ya rayu daidai yanda ya samu kansa. Inda muka samu kanmu ɗin nan, duk abin da ya zama dole shi ya kamata mu yi ƙoƙari mu matsa sai mun yi. Duk abin da ba dole ba mu ajiye shi kafin walwala ta zo daga Allah sai mu koma kan shi. Malam ya ce Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani cikin Suratu Tahrim, ko yana cewa liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah. La yukal Suratu Talaq ko la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Malam ya ce a gaya muku cewa liyunfik zu sa'atin min sa'ati, mawadaci ya ciyar daga wadatarsa. Ga munan kowa ya yi buɗe baki. Akwai waɗanda suka ci abubuwa masu ban sha'awa, masu daɗin gaske. Akwai waɗanda ma ba su gama ƙoshi ba ma haka suka zo, saboda babu ma abin da za a ci din. Amma idan ka kalli fuskokinmu gaba ɗaya, in dai ba riga za ka duba ba ko, da wuya ka ce wane ya ci daɗi. Dukkanmu ga mu nan cikin godiyar Allah, kowa ya ci daidai gwargwadonsa. Haka ne jama'a?
Wani kuma ya biye wa son zuciyarsa, ya nemi ƙwai ya ci, ya nemi nama ya ci, duka a mazaunin bashi. Yanzu ya gama ci, gobe kuma yana tuna ya zai yi ne ya biyo ta anguwar masu sai da naman, ya zai yi ne kar su haɗu da shi gobe. Wannan malam ya ce babban kuskure. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Saboda haka jama'a, cin nama ba dole ba ne, a dan ba wa nama hutu domin naman yayi tsada. Jama'a, cin kwai ba dole ba ne, a dan ba wa kwai hutu. Duk wani abu mai ɗan karen tsada, jama'a, mu ajiye shi a gefe, mu nemi abin da aljihunmu zai iya siya, mu siya mu yi amfani da shi. Shi ciki wani irin jaka ne wanda idan ka bashi yanzu, an jima ma yana buƙata. Saboda haka kar ka biyewa wato zuciyarka cewa sai ka ci daɗin gaske. Ka haƙura, akwai abubuwan da suke zama a madadin wasu ba. Sannan abubuwa na salad ɗin nan da muke ƙin ci, da abubuwa na tumatir wanda aljihunmu zai iya siya, duka idan mun yanyanka shi mun sa shi abinci, za mu samu jiki lafiyayye, ingantacce. Wata ba bakin goro sai dai jago. Allah ya ce sayaj'alullahu ba'da usrin yusra, da sannu Allah zai kawo sauƙi bayan tsanani. Jama'a, wannan albishir ne ko ba albishir ba ne? Saboda haka Allah ya sa ku gama da duniyar nan lafiya. In ajalin ya zo, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Kun san dama nakan ce ba na ƙara wata kalma bayan ta malam. Da fatan Allah ya sa mu yi tafsiri lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah kuma ya sa rabonmu ne na shiga aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mana haƙurin rayuwa. In ka yi kaɗa miyan kuka ka sa wake, ya fi nama ba. Eh mana. Allah ƙara mana haƙuri. Allah ya yassare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, shugabanmu na majalisar malamai ta wannan jiha tamu mai tarin albarka, Sheikh Yahaya Muhammad Abdullahi, tare da shi babban malaminmu, shahararren mai tafsiri na ƙasa, kuma ɗaya daga cikin manyan masu wa'azinmu na ƙasa, Sheikh Malam Adam Gadan Soge daga garin Jos, tare da ɗaya daga cikin manya-manyanmu malumanmu da suka yi ta yin aiki na karantar da 'ya'yanmu da mu kanmu karatun Alkur'ani mai girma, Alaramma Abdulmumin Aliyu, Gaba ɗayanmu da 'yan agaji da 'yan kwamitin tafsiri da 'yan ɗauke-ɗauke, amma ba na sata ba, na ɗaukan hoto, da sauran jama'a, ina muku gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ko shakka babu, wannan haɗuwa ce mai cike da tarin albarka, haɗuwa ce wanda ya wajaba mu yi ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala saboda maimaituwan kwanukanmu har muka sake ganin wannan rana mai tarin albarka. Yau muna 2 ga watan Ramadan, muna fata Allah ya amsa mana. Na addu'a ga magabatanmu, Sheikh Shuaibu Ismail, Allah ya masa gafara, Allah ya yafe masa, Allah ya kyautata makwancinsa, wanda dukkan tarbiyya na jagorancin Izala daga wurin malam muka koya, da haka bai kamata mu manta da shi ba a dukkan al'amuranmu da muke gabatarwa. Sai kalifansa na farko, Sheikh Muhammad Siraju Alhaji Sabo, ina roƙon Allah ya musu gafara, da shi da sauran maluma gaba ɗaya, ‘yan uwa abokanan wannan aiki da su Malam Musa suka ambata, da shi shugaban tafsiri ya ta lissafin su, Malam Abdullahi, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. To gashi mun haɗu a wannan wuri kuma ci gaba da sake sauraron karatun Alkur'ani mai girma. Ga malam ya gabatar mana da saƙon a Sheikh Muhammadu Sani Yahya Jingir, wanda halin da muke ciki yanzu babu saƙon da ya fi wannan. Mafificin ilimi da za a bai wa ɗan adam shine ilimul hal, wato ilimin halin da ake ciki. Shine malam ya zo ya karantar da mu kafin kuma a buɗe Alkur'ani a ci gaba da karantarwa. ‘Yan uwa ‘yan Najeriya, don kada sake faɗuwa, yana gama haƙan kabarin ya fito, ina wanda ya karɓi waya na? An nema sama da ƙasa ba gan shi ba. Yanzu wannan matsalar gwamna ne ko Muslim Muslim ticket ne jawo wannan? Matsalar mu ne. Ko ta ko ina mutanen mu suna ƙoƙarin lalacewa. Allah ya tsare mu. Yan uwa, mai ta istighfari. Wallahi wa'azin da malai mana babban wa'azi ne, kuma ya ba mu tarbiyya, kyakkyawan tarbiyya. Duk wanda ya riƙe wannan dogaro ga Allah, istighfari, wannan alƙawarin Allah ne. Malam ya ja mana ayoyi, rashin jini, rashin tsagawa. Wallahi in ka riƙe Allah da gaske, kana istighfari, bayan istighfari kana nuna godiyarka ga Allah, ko da kana bakin kura ka gode wa Allah. Ballantana kuma alƙawarin Allah ne: wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi. Matuƙa da juriyan aiki, amma matsalar mutane shine kasa haƙurin. Mu ba mu malam haɗin kai na tsakani da Allah, mu ba su gudunmawar naira 100,000 insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Excellency. Allahu Akbar. To, kun ga SSA to His Excellency, kuma mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya na jihar Nasarawa, Allah saka da alkhairi. To, ina nawa? To, Allah saka da alkhairi. To, kafin saurari shugaban malamai na jihar Nasarawa don jawaban buɗe wannan tafsiri da addu'a, ayin buɗe wannan tafsiri na bana, shugaban kwamiti ya ce 'yan agaji su zagaya nesa da kusa a taimaka fi sabilillah. Za mu saurari shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa, Sheikh Yahaya Muhammad Abdullahi ɗaukacin. To, akaramakallahu, bismillah. Ga makalla makalan.
Ka ɗauka malam ba zai iya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين، أشرف المرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai girma babban baƙonmu a Sheikh Adam Muhammad Gada Sogai, sauran manya-manyan baƙi, shugabanni, kwamitin tafsiri, rundunar agaji, manyan mutane da aka gayyata, mutanen alkhairi, ina maimaita ainihin wato sun sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna addu'a ga assasin wannan ƙungiya a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, muna roƙa masa Allah ya gafarta masa. Malaminsa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya masa gafara. Mataimakansu kamar su Malam Usman Imam da manyan 'yan agaji da shugabannin gudanarwa wanda suka gabata, muna yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya musu gafara. Shugabanninmu na wannan jiha kamar yadda ya gabata, Ustaz Shu'aibu Ismail da Ustaz Muhammad Suraju Alhaji Sabo, wayannan malumma sun ba da gudunmuwa matuƙa, muna roƙa musu Allah ya musu gafara. Akwai mataimakansu irin su Imam na Kefi, Malam Ishaqa Jibril, su Alhaji Muhammadu Mai Magi, kayan miya, ga sunan dai in za a ambata suna da yawa, wanda suka yi tsayin daka a lokacin da suke raye, aikin nan ana yi da su babu ƙaƙƙautawa. Allah ka gafarta musu, Allah ka kyauta bayansu, Ubangiji ka kai haske kabarinsu, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Alhamdulillahi, muna addu'a ga shugabanmu na ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da dukkan mataimakansa, muna yi musu addu'a na cin nasara a wannan tafiya, Allah ya karɓa mana. Muna addu'a ga malam, ayyuka da ya sa a gaba na ciyar da wannan ƙungiya gaba, kamar ginin Guzafe, ginin university, ginin wannan cibiya da ake so a gina, da sauran ayyuka da ya tabbatar da cewa matuƙar yana raye, insha Allahu za a ainihin ci gaba da wannan ayyuka. To muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da manufofin wannan malami na ci gaban addini, domin malam ya yi tsayuwar mai daka wajen ainihin kawo wa wannan ƙungiya ci gaba matuƙa. Allah ya taimake shi an buɗe masallacin Guzafe. To muna fata mu sake jin wani buɗewan ba da daɗewa ba. Allah ya taimake mu. Ya al'umman musulmi, mun samu saƙo daga gurin malam mai ƙima, wacce take iyakan abin da za a faɗa wa mumini mai imani kenan. In ya fahimta, ya gane, ya yi aiki da shi, to an samu gurin tsira. Domin duk wanda zai nuna maka ka koma ga Allah, ka yi tawakkali gare shi, ka tsaya tsakaninka da Allah ka yi aiki, to ya gama maka komai. Duk wanda za ka dogara gare shi in ba Allah ba ne, ka dogara ga banza. Amma ka dogara ga Allah, shine abin da yake mafifici a cikin rayuwa. Wa tawakkal alal hayyul ladzi la yamut, ka dogara ga ainihin rayayye wanda baya mutuwa. Idan ka dogara ga shugaban ƙasa, ko lokacinsa ya ƙare kamar yadda lokacin Buhari ya ƙare. Da wa'yansu suna zagin Buhari a wancan lokacin, abin mamaki, Da waɗansu mutanen da ake ganin su masu karantar da mutane ne, amma sai ka ga mutum ya tsaya yana zagin Buhari. Waɗansu su kuma kaga kamar sun waye, amma kuma suna zagin shugabanni. To alhamdulillah, malumma sun tsayu tsayuwan mai daka. Duk yanda suka kai ga ainihin son su mayar da hankalin mutane wajen ɓata shugabanni, a rinka faɗin miyagun maganganu a kansu. A wancan lokacin aka ce Buhari ne ya kawo, ana ganin in ya wuce shi kenan za a samu sauƙi. Da wannan ya zo kuma sai Allah ya sake zuwa da wani ainihin hikimarsa na yadda ainihin kuma ya sake kawo wata jarrabawa, sai kuma ya zamana cewa mutane suna rikicewa. Allah ya sauwaka. To samun sauƙi a wurin Allah yake, haka ma jarrabawa na tsanani wurin Allah yake, amma in an koma ga Allah shine zai yaye. Malam ya gama mana bayani, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Saboda haka in ka ga tsanani to akwai sauƙi. Saboda haka mumini mai imani kullum halin da ya samu kansa baya ɗimaucewa, yana tsayawa ne ya koma ga ubangijinsa, ya yi tsayin istighfari kamar yadda malam ya karantar da mu, yana neman gafaran Ubangiji kuma da niyan Allah ya lulluɓe shi da ni'iman da ya alkawarin wa'yanda suka yi istighfari ya riƙa musu. To mu dage, mu yi haƙuri, mu yi ɗa'a, mu yi gaskiya, mu yi istighfari a lokacin asubahi. Allah ya taimake mu. Saboda haka wannan saƙo da muka ji daga gurin malam muhimmin saƙo ne. Don haka abin da ni zan faɗa, ina jan hankalinmu gaba ɗaya wajen lura da wannan karantarwa, mu koma ga Allah, mu ainihin dogara gare shi, kuma mu gyara ayyukanmu, mu tabbatar da cewa muna ƙoƙarin gyara ayyukanmu, sannan mu yi istighfari. Daman a wancan lokaci na baya wanda ƙur'ani ya karantar da mu, laifi ɗaya ne ake halakar da mutane. To mu wannan lokacin namu laifukan sun yi yawa. Duk wani nau'i na laifi wanda aka yi da ana yinsa yanzu, har da ƙari. Don ba mu da tarihin kidnapping a wancan lokacin, ko akwai? Babu. Saboda haka bayan shi akwai ainihin abubuwa daban wanda ake yi da yawa, a sace jarirai, a sace yara 'yan shekara 5 zuwa abin nan, ana tafiya ana saida su, ana canza musu suna, ana saboda wata manufa da ake da ita. Allah ya taɓar da wannan manufa, Allah ya taɓar da wannan manufa. Saboda haka mu yi lura da kyau, mu yi la'akari, akwai wakilansu a tsakaninmu, suna nan suna yawo, akwai mata, akwai maza. Allah ya tona asirinsu. Ya al'ummar musulmi, muna yin addu'a ma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi kan wannan shugabancin. Allah ya sa ya yi adalci. Allah hana shi yin abin da zai kawo rabuwan kan ƙasar nan. Allah ya ba shi ikon abin da zai haɗa kan ƙasar nan. Ubangiji Allah ya taimake shi bisa ga wannan, ya kawo sauƙi ga rayuwa a wannan ƙasa. Muna yin addu'a ga mai girma gwamna Alhaji Abdullahi Sule a jagorancin da yake yi. Allah ya taimaka masa, Allah ya ba shi adalci, Allah ya ba shi ainihin basiran gudanar da wannan jiha a samu sauƙin rayuwa. Allah ya ba shi ikon kuma yin abin da zai zamo alkhairi a cikin wannan jiha. Muna kira gare shi ya yi godiya ma Allah ga wannan ni'ima da Allah ya yi masa. Allah ya zaɓe shi ga duk abin da aka shiga, Allah ya sa ya ci nasara, to ya tsaya ya gode ma Allah, ya yi ƙirda don aiki wanda zai nuna ya gode ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala don ya ƙara masa ni'ima. Allah ka ƙara mana ni'ima.
Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan jiha. Ina addu'a ga mai girma Sarkin Lafiya, shi ma Ubangiji Maɗaukakin Sarki Allah ya taimake shi da adalci. Ƙoƙarin da yake yi na kukutsawa da yake na nemo alkhairin da zai kawo wannan gari domin garin nan ta samu ci gaba, Ubangiji Allah ka taimaka masa, Allah ka hore masa masu shawara na gari a bisa ainihin wannan niyya tasa na ababen alkhairi da yake so ya kawo garin nan, domin ya yi ainihin ayyuka daban-daban daga hawansa zuwa wannan lokaci na ainihin ƙoƙarin kawo abin da mutanen wannan yankin za su amfana, talakawansu da kuma sauran jama'a. To muna roƙa masa Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafa gwiwansa ga wannan aiki da yake yi har wannan aiki nasa ya bayyana. Allah ya mana taimako. Ina yin addu'a ga mutanen alkhairi wanda suke taimaka ma tafiyan wannan ƙungiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Bawan Allah da ya gyara mana wannan masallaci a wancan shekara, yana nan yana ta ƙoƙarin aiki har yanzu na ci gaba da ainihin gyaran wannan masallaci. To muna yi masa addu'a Allah ya sakamta masa. Akwai bayin Allah wanda suke taimakawa don su ga gudanan tafsirin nan ya tafi cikin sauƙi. Wasu suna bayar da dukiyoyinsu, wasu suna ba da shawarwari, wasu suna ba da ainihin wato abin da ake gudanar da ainihin wato aiki a wannan masallaci. Ina yi musu addu'a, Ubangiji Maɗaukakin Sarki Allah ya yalwata arzikinsu, Ubangiji Maɗaukakin Sarki Allah ya kare su a cikin dukiyoyinsu da gidajensu, Allah ya sa musu albarka a cikin hanyoyin samunsu da sauran jama'a baki ɗaya. Allah ka sa mana wannan albarka ɗin, Allah ya taimake mu. To muna kira ga ainihin su wayannan hukumomi su dubi halin da ainihin ƙasa take ciki, su bi hanyoyi wanda yake yana dacewa wajen yadda za a ainihin kawo wa mutane samun sauƙi. Malamai ne, kamar yadda malam ya yi bayani, ana nan ana ta jan hankalin mutane, ana ta yin addu'o'i, ana duk abin da za a yi domin a ci nasara. To su kuma hukumomi su ma su duba su ga kuma menene zai amfanar da jama'a, me zai taimaki a tafiyar, menene kuma zai kawo mana zaman lafiya. Su bi hanyar da ya dace wajen ainihin aiwatar da abin da zai ba mu nutsuwa a cikin wannan ƙasa. Allah ya taimake mu. Da wannan nake cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sakamta ma malam da alkhairi. Yan agajin nan namu Allah ya musu albarka. Wayannan masu ɗaukan hoto, Ubangiji Maɗaukakin Sarki Allah ya taimake su, Allah ya saka musu da alkhairi. Da dukkan masu taimakawa, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Ubangiji ya buɗe kirazan mu karantar wanda za a yi mana, Allah ya ba mu basiran aiki da abin da ake karantar da mu. Ubangiji ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Muna buɗe wannan tafsiri da sunan Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Malam ya buɗe tafsiri da Allah, duk malamai na ba su nasara. Duk malamai 600, musamman da 600 da aka turo sassa daban-daban na Najeriya da kasan waje, Allah ya ba su nasara, Allah ba kowa nasara, Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya in an tashi rufewa. In rai mu bai kai ba kuma, Allah sa mu cika da imani. Yawwa, yanzu za mu saurari rufewa da addu'a, amma kafin nan shugaban kwamitin tafsiri na cewa in Allah ya kai mu, kace gobe ne? Ok, za a buɗe tafsirin mata gobe in Allah ya kai mu a nan masallaci na mu na Juma'a na farko a gidan Malam Isaka Jibrin, Allah jikan shi da rahama. Akwai buɗe tafsirin insha Allah gobe na mata, da haka a sanar da matanmu a yi ƙoƙarin halartar wurin. Allah ya bashi nasara, Allah ya shirya da matan namu. Mu ma Allah ba mu ikon kulawa da su. Oh, ƙarfe 9 zuwa 10, yawwa. Allah ya kai mu gobe, Allah ba da nasara. To za mu saurari rufewa da addu'a daga bakin Alhafiz Abdulmumin Aliyu Abdulmumin, sakataren gasar karatun Alkur'ani mai girma na ƙasa da ƙasa. Karmakallahu, sai rufewa da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka wannan addu'o'i da bayinka malumanmu da sauran jagorori suka roƙa mana, Allah ka amsa mana. Dukkan alherin da yake wannan wata, Allah ka ba mu. Kariya da kake wa bayinka masu imani, Allah ka yi mana. Mu haɗu a bismillah da Fatiha. Allah ka amsa dukkan addu'o'in da aka roƙa mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Wala sannu wala. Ai ko da aiki wala. Allah ya karrama.